Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na biyu. Don haka na bashi haƙuri akan cewa mu ci gaba da mutunci kawai, Allah ya bashi wacce tafi ni, ni ma Allah ya bani wanda ya fi shi a rayuwata. Amma a haka duk lokacin da zai ganni a online ko mu haɗu a hanya sai ya mun magana. Amma a taƙaice nake amsawa, gudun kar magana ta yi nisa a tsakaninmu na kasa jurewa, mu bijirewa umarnin daji da ya ce na rabu da shi, saboda zuciya ba ta da ƙashi. Sannan Abdul mutum ne mai matuƙar mutunci da barkwanci a rayuwa, halayyarsa duka ya yi mini, ba shi da fushi. Mawuyacin abu ne Abdul ya nuna miki ɓacin ransa, sannan duk irin wulaƙancin ma da na yi masa a baya, bai taɓa riƙewa a ransa ko ya nuna damuwarsa ba. Don haka ni dai kawai na ɗauka wannan abu ne daga Allah, domin sam ban yi tunanin cewa Dadi zai ƙi karɓar Abdul a matsayin sirikinsa ba. Na ma ɗauka farin ciki zai yi da hakan, amma kin ga shari'a saɓanin hankali. Zainab ɗin ta gama faɗa cike da damuwa a ranta. Sannan Sumayya ta ce, ki yi haƙuri kam Zainab, ki bar shi a matsayin ƙaddarar ku ke da Abdul ɗin. Wallahi ni kaina ina son ki a tare da Abdul. Ko ɗazu sai da muka fara zancen ne da Momi amarya. Shigowar Daɗi ɗin ne ya sa muka yi shiru gudun kar ya ji zancen da muke tattaunawa a kai. Don wallahi na fahimci ba ƙaramin zafi Daɗi ya ɗauka a game da wannan zancen ba. Shi yasa ni ma na ga gwanda ku haƙura ɗin mu ga abin da Allah zai yi. Wataƙil idan har da rabon yin auren a tsakaninku, Allah ya sa ra'ayin na Daɗi ya sauya a kanku, ko kuma Allah ya muku zaɓi mafi alkhairi a rayuwarku. Wanda abin mamaki ne a lokacin da Aliyu ya fara zuwa gaishe da Daɗi, ya nuna farin cikinsa sosai. Don haka kuwa kin ga a yanzu ɗin ba mu san abin da yake nufi ba. A haka suka ci gaba da zantawa a tsakaninsu, suna jin abin a ransu har suka gaji suka yi bacci. Washe gari, zaune suke su duka a falo bayan sun gama karya kumallo, suna ɗan taɓa hira su su uku. Sumayya da Zainab sannan da Momi amarya. Sumayya ce ta dubi Farida matar mahaifin nasu, sannan ta ce cike da mamaki, Momi amarya, kika ce Daɗi tafiya zai yi Kaduna? Na ga fa idan zai yi tafiya tara mu yake sanar da mu, ko idan mun gama cin abinci kafin mu watse akan dining yake faɗa. Amma yanzu haka kurum ki ce mana Daɗi baya gari? Sumayya ta ƙarasa zancen tana kallon Zainab da ke kusa da ita cike da mamaki. Ita ma Farida kallon su take, sannan ta ce wallahi ni kaina Sumayya, gabaki ɗaya Alhaji ya sauya daga yadda na san shi. Kwana biyun nan na rasa damuwar da take damunsa. Sai ki ga yayi zaune shiru kamar yana tunanin wani abu. Baya ko so ina matsawa kusa da shi, shi yasa ko fuskar tambayar shi ko lafiya ban gani ba. A haka ko da zai wuce fuskarsa a murtuƙe a ɗaure kamar wani sa. Haka ya ce da ni ya wuce, idan kun fito da safe a sanar da ku. Amma ni abin da nake tunani fa. Zainab ta karɓe zancen da cewa Momi amarya menene? Wallahi ni ga baki ɗaya a kiɗime nake. Wallahi ni yanzu har tsoron Daɗi ma nake. Zainab ɗin ta ƙarasa faɗa a cikin muryar tausayi. Sannan Farida ta ce wallahi ni abin da nake tunani shine duk wani abu da ke damun Alhaji yana da alaƙa da ku. Saboda sam a yadda yake rayuwar ku can a da yanzu ba haka ba. Shi yasa nake tunanin tabbas abin ya shafe ku. Wani war da ido Sumayya ta yi ta kalli Zainab, sannan ta ce damuwar Daɗi na da alaƙa da mu? Ko dai ki ce tana da alaƙa da Zainab? Don wallahi tun da nake ban taɓa ganin ɓacin rai a shimfiɗe a fuskar Daɗi ba, irin ranar da ya shigo ya ma Zainab gargaɗi akan Abdul. To kuwa tun a lokacin na lura baya taɓa lamarinmu sosai, kuma wallahi tun a ranar Zainab ta ce ta daina kula Abdul. Amma ban sani ba, ko har zuwa yanzu tana tare da shi ne shi yasa Daɗi yake fushi da mu? Haba Sumayya, ke fa da kanki jiya nake gaya ma na haƙura da Abdul Jalal akan Daɗi. Ta ya zan zaɓi farin cikinmu da soyayya sama da farin cikin mahaifina? Amma Momi amarya, Sumayya, tunda har muna tunanin cewa damuwar Daɗi na da alaƙa da mu, ni dai kawai idan ya dawo, mu same shi mu ba shi haƙuri. Sannan zan sake jaddada masa wallahi ba na tare da Abdul. Sannan ya bani duk namijin da yake so, idan har shi ne zaɓinsa kuma farin cikinsa, wallahi zan karɓa kuma ba zai yi kuka da ni ba. A haka dai suka ci gaba da zantawa tsawon lokaci.
Sannan kuma suna mamakin ta yadda Daddy ya sauya musu lokaci ɗaya akan abin da ba shi ba. A gidan su Larai, zaune Mama Larai take da idonta da suka kumbura suka yi mata jajawur, wanda kana kallonta ko ba a faɗa ba, ka san ta sha mugun kuka, wanda kuma dama ba yau ta saba yin irinsa ba, ta yi shi ya fi sau shurin masaƙi, wanda nadama kuma da dana sani ta yi shi ya fi a ƙirga a rayuwarta. Ga ta a zaune babu wata cikakkiyar lafiya a jikinta. Tana a cikin wannan halin ne a zaune a cikin tashin hankalin da sai da gabanta ya faɗi, ta dawo a cikin tunaninta. Ba arziki ta jiyo sautin muryar ɗanta Halliru a cikin wata irin hargowa, yana ihu ya faɗo mata cikin gida. Wanda a maimakon ma ya shigo da sallama, sai ihu ya shigo yana yi, yana sakin uban ashar sannan ya shigo cikin gidan. Inda Larai take zaune ma mahaifiyarsa bai bi ta kai ba, ballantana ma ta yi tunanin zai yi mata sannu ko ya gaishe da ita. Kallonsa kawai take ya wuce ta gabanta, ya faɗa cikin ɗakinsa ya zube a kan gado, wanda ba abin da yake tashi a jikinsa, face warin giya da sigari da shishar da ya ɗaɗɗaƙa ma cikinsa a yanzu, ga warin najasar da jikinsa ke yi, wanda abokan sheƙe ayarsa suka sauke shi a gida yanzu, wanda tun jiya da ya bar cikin gidan sai yanzu ya dawo kusan yamma, an kwana ci da sha da taɓe-taɓe da saduwa da matansu na banza, wanda sai yanzu aka dawo da shi gida. Iya ɗacin zuciya da baƙin ciki Larai tana a cikinsa, don ko dabba ce ita, ba za ta so ‘ya'yanta su rayu a cikin wannan mummunar rayuwa ba. Duk a cikin ‘ya'yan nata ba wani wanda za a ɗauka a ce gashi wannan mutumin arziki ne. ‘Ya'ya guda huɗu duk sun lalace, lalacewa mafi muni a rayuwa, wanda Fahad ma shi ne ɗan dama-dama a cikinsu, Halliru shi ne babban ɗanta, sannan mace mai suna Halira na binsa, wanda ita ma ta zama tatacciya kuma cikakkiyar shaƙiyiya a ɓangaren lalacewa, wanda ita idan ma ta yi nata balaguro ta bar gida sai ta shafe sati ɗaya ko fiye ma bata dawo ba, wadda har wani take ake yi mata da Baby Hali Tirisim. Wannan shine sunan da lakwaye ‘yan uwanta ke kiranta da shi, wanda ma'anar Tirisim ɗin ita ce, Halira tana harkar bariki da maza, sannan tana maɗigo da mata masu irin wannan aikin, sannan tana luwaɗi da maza su ma suna binta ta baya domin biyan buƙatar rayuwarsu, sannan su zube mata maƙudan kuɗaɗe. Ta yi shura a cikin wannan muguwar sana'a tata, wanda za ka ji ana kiranta Halira Threesome, sex lesbian and homo, wa iyazu billah. Wanda yake binta shi ma haka ya fanɗare mai suna Fahad, amma da ɗan sauƙinsa, wanda ta wata fuskar kuma ba sauƙi. Kasancewarsa shi ɗin yana tare da area boys, 'yan sara suka na unguwa. Haka za su dinga cin zarafin mutane a duk lokacin da abin ya motsa. Sannan mace mai suna Farida tana binsa, wanda Farida ɗin ce mai ‘yar dama, ba ta bin maza, sannan tana ɗan jin tausayin mahaifiyar tasu sau tari, amma wannan baya hana ta idan ta tashi cin mutuncinta ta yi ma Larai ɗin wankin babban bargo, kamar ba ita ce mahaifiyarta ba, domin Allah ya yi mata rashin kunya da rashin ganin furfura ko ta uban waye idan ya taɓa ta. Baƙin ciki kam na duniya ko ba a faɗa ba Larai ɗin tana a cikinsa, don ko a gidan maƙiyinka aka samu wannan ‘ya'yan ka tausaya masa, wanda duk a cikin ‘ya'yan ba kamar Halliru da Hallira a wurin aikata tsantsar baɗala, wanda duk ba abin da ya jawo musu wannan fitinar face mahaifiyarsu. Nadama da dana sani ya fi cikin kogi Larai tana yi, kuka kuwa har hawayenta sun fara kafewa, wanda sai ta sha kukan sosai tukunna, dan hawayen zai sauka kan fuskarta. Sannan duk yadda take fatan dawo da baya a gabanta domin gyara kuskurenta, ko Allah zai yaye mata masifar wannan yaran nata da take abin duk ya cutura. Sannan dukkan waɗanda ta gasa wa ayar a hannunsu, babu ko ɗaya a duniya, balle har ta yi tunanin cewa ta roƙi gafararsu. Wasu ma bata san su ba, balle ta nemi yafiyar tasu. Ta yi sanadiyyar raba su da farin ciki da walwala a rayuwa, ta zame musu damuwa da duk wani kunci na duniya, wanda daga ƙarshe ta yi sanadiyyar raba ruhin da gangar jikinsu. Face mijinta kaɗai da ‘yarsa Ruma da bata da masaniya akan mutuwarsu a yanzu. Don tun lokacin da suka rabu ya fita ya bar gida, ko wanda ya samu labarinsu bata taɓa samu ba. Yanzu kimanin tsawon shekaru 25 kenan, wanda ita yanzu gashi yadda duniyar ta canza mata da mummunan ji da mugun gani da take yi a wurin 'ya'yan nata. Ga kuɗi ga komai na rufin asirin duniya, amma wannan bai hana su fanɗarewa sun zama 'ya'yan iska ba na bugawa a jarida. Wanda gashi 'ya'yan da ta haifa a cikin cikinta sun zame mata babban iftila'i da musiba a rayuwarta. Sannan kowanne mutumin arziki ya ƙaurace wa Larai da 'ya'yanta don muguwar ɗabi'arsu mara amfani, wanda ko ita da take uwarsu ba su saurara mata ba, ballantana wani ya sa ran za su raga masa. Ita kanta bacin mushen da ba sa yi a gabanta, Halliru da kansa gaban Larai sun sha idan yana da buƙata ya biya Halira su faɗa ɗaki ya haike mata, Don ita idan har za ka iya biyanta, ko da ubanta ne za ta iya kwantawa ka haike mata iya son ranka, in dai za ka iya biyanta maƙudan kuɗaɗe. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.